كان ذلك في الكتاب مسطورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام على الهادي المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ita ce ranar Lahadi, kuma ita ce rana ta 2 ga watan 2, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2026, wanda ya daidai da 13 ga watan Sha'aban, hijiriya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan unguwa mai tarin albarka ta Hausa Line, a kuma wannan ƙaramar hukuma ta Ajagule. Ina son faɗa Ajagulen ne wallahi. Yankin Afafa a jihar Lagos, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Nigeria. Munasaba ta walimar auren 'yan uwa da muka zo nan cikin birnin Lagos. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin wannan aure. Ana tuna mun yau 1 ga watan 2, 1 ga watan Fabrairu, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryam in sahha 2026. To babu shakka yanzu ɗan uwa babban yaya Malam Lawan Abubakar Tirayen ya mana wa'azi da suratul Asr, kuma ya karanta mana saƙon Imamu Shafi'i, law ma anzalallahu suratan, inda Allah bai saukar da wata sura ba sai wannan sura, lakafana, wallahi da ta ishe mu. To mu ma da ba wanda ya biyo bayansa da wa'azi illa wa'azin da Malam Lawal ya yi mana aka tashi a kansa, wallahi da ya ishe mu guziri. Amma bisa da'a, tunda an ce in ce wani abu, ni ma ba zan wuce suratul Asr din ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce mene?
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Ba da bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce wal asr. Allah yana rantsuwa da lokaci. Wal asr, Allah yana rantsuwa da zamani. Wal asr, Allah madaukakin sarki yana rantsuwa da lokacin sallar la'asar. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Annabi yana cewa la tasubbu dahar wa ana daharu al-maliku ad-dayyanu uqallibu al-layla wan nahar. Allah da kansa, hadisul qudsi ta harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah yake cewa kar ku zagi zamani. Ka zo Lagos neman kuɗi baka samu baka ce wannan zamani Allah ya tsi, to kar ka yi, kar ka yi, kar ka yi. Allah ya ce la tasubbu daharu, kar ku zagi zamani. Wa ana daharu, Allah shine zamani, Allah shine mai zamani. Almaliku dayyanu, Allah shine mamallaki, alƙalin alƙalai. Uqallibul laila wan nahar, wanda yake juya dare da yini. Da za ka zo ka tambayi jama'a wace gaskiya ce mafi zama gaskiya, to wanda ya san abin da yake zai ce maka mutuwa ita ce gaskiya. Kuma da za ka tambayi ɗan adam wace ƙarya ce mafi ƙarya, to wanda ya san abin da yake zai ce maka zaman duniya ita ce ƙarya mafi ƙarya. Kuma da za ka tambayi ɗan adam wani abu ne mafi tsada, to wanda ya san abin da yake zai gaya maka lokaci shine abu mafi tsada. Saboda haka 'yan uwa al'ummar musulmi, kada mu sakaci da lokacin nan da Allah subhanahu wata'ala ya bamu. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda diddigensa zai tsallake siraɗi ran tashin alkiyama sai an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu. Abu na farko, sai an tambaye ka rayuwarka ya ka karar da ita. Wallahi sai ka gaya ma Allah subhanahu wata'ala me ka aiwatar a cikin wannan rayuwa. Abu na biyu, sai an tambaye ka ƙuruciyarka ya aka ka zama tsoho, ya aka ka zama tsoho, sai ka yi wa Allah ƙarin bayani. Abu na uku, sai Allah subhanahu wata'ala ya tambaye ka lafiyarka ya ka gudanar da ita. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, za a tambaye mu iliminmu, za a tambaye mu dukiyarmu, sannan za a tambaye mu rayuwarmu ya muka karar da ita. To sai Allah subhanahu wataala ya ce innal insana lafi khusr, lalle mutum yana cikin asara. Allah ya sa ba ni ciki, Allah ya sa ba mu ciki gaba ɗaya. To Alqur'ani ya jero mana wasu taɓaɓɓu waɗanda suka yi asara. Sai ka daure ka yi iyayen ka kakka shiga cikin waɗannan waɗanda suka yi asara, waɗanda suka taɓe. Kaga yau wace rana? Ba Lahadi ba?
Lahadi.
To duk wanda ba Allah yake bauta mawa ba, wani Allah yake bauta mawa, wallahi taɓaɓɓe ne, yana cikin innal insana lafi khusr wa man yabtaghi ghayra al-islam
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ya ce duk wanda ya bi wani addini ba addinin musulunci ba, shi nashi addinin ya riƙe ba wanda Allah ya aiko annabawa da manzanni da shi ba, Allah madaukakin sarki ya ce falan yuqbala minhu, wallahi ba za a karɓa masa ba, wa huwa fil akhirati min al khasirin. Ranar tashin alƙiyama yana cikin tababbu asararru waɗanda suka tabe suka yi asara. Su ne Allah ke cewa innal insana lafi khusr. Asararru na biyu su ne masu yanke zumunci. Duk mutumin da ya baro arewa wai shi ya dawo Legas, ba ruwansa da uwarsa, ba ruwansa da ubansa, ba ruwansa da 'yan uwansa na zumunta, ba ruwansa da abokansa, ya yanke zumunci da su, to Allah madaukakin sarki ya ce shi ma taɓaɓɓe ne, wanda ya asara ne. Allazina yanquduna ahdallahi min ba'di
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Dawo Bakara, allazina yanquduna ahdallahi.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل
wa yufsiduna
ويفسدون في الأرض أولئك ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
humul khasiruna. Allah ya ce allazina yanquduna ahdallahi, waɗanda suke warware alƙawarin Allah. Da ni da kai da mu da ku da kowa mun riƙo alƙawari za mu bauta wa Allah shi kaɗai. Bayan Allah ya halicci Annabi Adamu, lokacin duniya ba kowa, Allah ya ɗauki hannunsa mai albarka ya shafi gadon bayan Annabi Adam. Duk wanda za a haifa a duniyar nan sai da muka haɗu a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idza khadha rabbuka
وإذا أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
أو تقولوا
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Allah ya ce wa idza akhadha rabbuka min bani adam, ka tuna lokacin da Ubangiji ya riƙe alƙawari ga zuriyar Annabi Adam, bani Adam, Annabi Adamu da ɗiyansa, min zuhurihim, tun alamun zarra, duniya ba kowa, Allah ya tara mu ya ce alastu bi rabbikum, shin ba ni ne Ubangijinku ba? Duk duniya gabaki ɗaya, musulman mu gaba ɗaya da Ahlus sunna da yan bid'a gaba ɗaya muka ce Allah kai ne Ubangijinmu. Kiristocin nan gaba ɗayansu da 'yan ECWA da 'yan bishara da 'yan Redeem da 'yan fasgot da 'yan ƙwaya da 'yan zumunta suka ce bala shahidina, Allah mun shaida kai ne Ubangijinmu.
Allah ya ce an taqulu yawmal qiyamati.
شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Muka ce mun shaida Allah, kai ne abin bautan mu. Allah ce to kar ku zo ran tashin alkiyama ku ce inna kunna an hadha ghafilin. Ku fa wannan alƙawarin da kuka ɗauka na bautar Allah shi kaɗai kun gafala. Au taqulu, ko ku ce inna ma ashraka aba'una min qablu.
إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Au taqulu, ko ku ce inna ma ashraka aba'una min qablu, ai ku kun tashi kun samu iyayen ku suna shirka, wa kunna zurriyatan min ba'dihim, ku kuma zuriya ce da ta biyo bayan su. Bai kamata a ce ubanka da abu kaza kai ba ka yi ba, can ɗaya gaji ubansa, duk haɗu ku tafi jahannama. Allah ya ce a fatuhu likuna bima fa'alal mubtiluna, za a hallaka mu da abin da mabarata suke aikatawa. Allah ya ce za a hallaka mu, domin duk wanda yake bautar wani Allah ba Allah ba hallakakke ne kuma asararre ne. To shine Allah yake gaya mana allazina yanquduna ahadallahi, waɗanda suke warware alƙawarin Allah. Dukkan mu mun ɗauki alƙawari za mu bauta wa Allah shi kadai, min ba'di mithaqihi, bayan mun kulla alƙawarin da Allah, wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal, suke yanke abin da Allah ya umarni a sadar na zumunci, wa yufsiduna fil ard, suke barna a ban ƙasa. Sai Allah ya ce ulaika humul khasiruna, waɗannan su ne taɓaɓɓu waɗanda suka yi hasara. Allah ya saba mu cikin su. Duk mai yanke zumunci taɓaɓɓe ne, asararre ne. Shi yasa Khalifa Umar bin Abdul Aziz yake cewa kar kai yan uwantaka da mai yanke zumunta. Yace domin ni na ga wuri biyu da Allah ya tsine masa albarka. Mai yanke zumunci Allah ya tsine masa wurare guda biyu. Wuri na farko, fa hal asaytum in tawallaytum.
فهل عسيتم إن توليتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم.
An tufsidu Ulaika alladhina
أولئك الذين لعنهم الله
وأصمهم وأعمى
وأصمهم وأصمهم
وأعمى absarahum.
وأعمى أبصارهم.
Allah ya ce shin me ya zaton ku ya ku mutanen Ajagule? Me ya zaton ku ya ku mutanen Hausa Line? Me ya zaton ku ya ku yan Afafa? Me ya zaton ku ya ku mutanen Agege? Me ya zaton ku ya ku yan Idi Araba? Me ya zaton ku yan Matwef? Me ya zaton ku mutanen Lagos? Me ya zaton ku mutanen arewacin Najeriya? An tufsidu fil ardi in tawallaytum, in kuka juya baya, an tufsidu fil ardi, ku yi barna a ban kasa, wa tuqatti'u arhamakum, ku yanke zumunta da ke tsakaninku. Masu yanke zumunci, ulaika allazina la'anahumullah, su ne Allah ya tsine musu albarka. Fa asammahum, Allah ya kurumtar da su, ga gaskiya suna ji ba su yi aiki da ita. Wa ama absarahum, Allah ya makantar da idanunsu, ga gaskiya suna kallo wala ba za su yi aiki da ita ba. Shi yasa kun ga wannan zafin da ake fama da shi a Lagos, daga cikin abin da ya sabbaba shi akwai yanke zumunci. Wallahi idan mai yanke zumunci ya taya kayanka, idan ce zai tabbata ka ya taya, to sai dai Allah ya saka mai da kuɗinka. Annabi Muhammad Manzon Allah ne ya faɗi, ba na saro ba ne daga Zaria, daga bakin Annabi Muhammad. Annabi ya ce rahamar Allah ba ta sauka cikin mutanen da a cikinsu akwai mai yanke zumunci. La tanzilu rahmatu ala qaumin fihim qati'ur rahim. Duk al'ummar da mai yanke zumunta ke cikin su, rahamar Allah ba ta sauka. Wuri na biyu, wallazina yanquduna ahdallahi, ala ramma ya kawo ayar waɗanda suke warware alƙawarin Allah min ba'di mithaqihi, bayan Allah ya kulla alƙawarinsa da bayinsa, wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal, suke yanke abin da Allah umarni a sadar na zumunci, wa yufsiduna fil ardi, suke barna a ban ƙasa, ulaika lahumul la'anatu wa lahum su'ud dar. Waɗannan tsinuwar Allah ta tabbata akan su kuma suna da bakin gida, wutar jahannama. Allah ya kare mu. Asararru na uku, waɗanda su sun baro gida ba mai musu faɗa, su yanzu 'yan Legas ne, yanzu ma bari ya fara bulicin. Kaji dabba, kaji banza, kaga tarwatsatse, watsatse, shagalalle ga falalle. Wai lalacewa namiji da bulicin, lalacewa namiji da bulicin. Lokacin da Allah ya yi alkawarin kora shedan zuwa gidan wuta, Allah ya koro shi daga gidan aljanna, afwan, Allah ya tsine wa shedan. Dalilin wannan tsinuwar, shedan ya ce ba za a tsine mai shi kaɗai ba. La'ana Allah wa qala attakhidan. Allah ya tsine wa shedan albarka, ya ce
قال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Kana shedan ya ce la attakhidanna min ibadika nasiban mafruda, zan riƙa daga cikin bayinka wasu kaso masu tsoka. Sai shedan ya wawuri wasu, sai shedan ya kamfaci wasu, sai shedan ya ebi wasu. Me zai musu? Wala udillannahum.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم.
Shedan ya ce wala udillannahum, sai ya batar da su. Duk wa'azin nan da ake, ka san mu 'yan Najeriya ba mu da uzuri gaban Allah. Wallahi ɗan Najeriya ba ka da wani uzuri a gaban Allah, domin duk abin da Allah yake wa al'umma ni'ima na masu wa'azi, Allah ya mana a Najeriya. Maganin bera akwai wanda ba zai siyar ba sai ya kunna ma wa'azi. Sai ka sha wa'azi jikinka ya laushi, sai ce to jama'a, daga Lukora nake, zai kori kuɗin ka kenan. Sai ka sha wa'azi ka ƙoshi, sannan zai maka tallan maganin mai bera. To shedan ya ce wala udillannahum, sai ya batar da su. Wala umanniyannahum, sai ya buratar da su. Ka ga mutum fa duk duniya account ɗinsa bai taɓa ije naira miliyan 1 tashi ta kanshi ba, amma yana zaune bakin titi, motar miliyan 100 za ta wuce, ya ce saura ƙiris. Eh, gaskiya ka faɗi, ko a rage maka hanya ko ta bige ka, dole cikin biyu ɗaya zai faru. Tsananin buri. Wala umanniyannahum wala amurannahum, shedan ya ce sai ya umurce su, fa la yubatti kunna azana na na'ami, sai sun koma suna yanke kunnuwan dabbobi. Wala amurannahum, shedan ya ce zai umurce su, fa la
يغيرن خلق الله.
Sai sun koma suna canza halittar Allah. Kaga mutum baki kirin, ubansa baki wulak, uwarsa baki siɗif, dangin uwarsa baki ɗif, amma shi ya dawo jaja zur. Wace irin masifa ce wannan? Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Shedan ya ce sai ya umurce su sun canza halittar Allah. Sai Allah ya ce wa man yattakhidhu
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Allah ya ce wa man yattakhidhu shaytana waliya, duk wanda ya riki shaydan a matsayin masoyi majibinci min dunillahi, kuma bayan Allah, faqad khasira, hakika ya tabe, khusranan mubina, tabewa wacce take bayyananniya. Sune Allah ke cewa innal insana lafi khusr. To akwai wani shi yanzu bai ma san haihuwa, bai san mene haihuwa. Ka ji mutum na kafa wa Allah doka, shi yara biyu sun ishe shi. Wato jos idan na samu baby da bomboy sai sun hana ka bacci. Da baby da bomboy sai a ci a wurin ku kai ne kai na farko. To kun ga ana rama shine na farko, ku ce Allahu akbar. Wallahi ni kuma ni ne na ƙarshe a wurin mamanmu. Ga first born, ga last born, ga first born, ga last born. Ni ne na 11 wurin mamanmu, Allah ya gafarta mata. Yanzu tsakaninku da Allah, da an yi family planning ɗina, da yanzu ina ya suna wannan, da yanzu ina a jagule. Tsakaninku da Allah, da an yi family planning ɗina, da yanzu ina a jagule. Ana mamma first born. Yanzu da mamansu ta haƙura da haihuwar shi, tsakaninku da Allah, da yanzu shi ke jan bakiya a jagule. Allah ya ce qad khasira allazina qatalu awladahum.
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم.
Allah ya ce kada hakika khasira allazina qatalu awladahum, waɗanda suke kashe ƴaƴayensu sun taɓe, sun yi asara, safahan bighairi ilm, da wawanci da rashin ilimi. Tsakaninku da Allah, lokacin da babar alaramma za ta haife ta san alaramma ta haifa? Ni mahaifiyata lokacin da za ta haife ta san mai wa'azi ta haifa? Kai mahaifiyarka lokacin da za ta haife ka ta san kai ta haifa? Gwamnan Lagos ya sunan shi? Sanwo-Olu. To shi Sanwo-Olu, lokacin da za ta sulalo Sanwo-Olu, ta san gwamnan Lagos ta haifa? Ya ma sunan shugaban kasa, ku tuna mu. Tinubu. Kun san manta sunan shi nake, wallahi ba da shi ke ji ba. Kana tuna sunan da kake jin daɗin shi ne. Ko na shigo Lagos wallahi da san ji ba. Shi yasa ba duk waje da tuno din Tinubu, lokacin da maman cewa yana da mata ko bai da mata? Matar shi wata Da ta haifi shugaban ƙasa, lokacin da za ta haifa, san mata shugaban haifa, kai ka san me za ka haifa? Yanzu a mana babu shi za ta haife, ta san an haifa. Alƙur'ani su ce ina ne. الذين كذبوا بلقاء الله.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله.
Kazzabu bi liqa'illah, waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah sun yi asara. Duk wanda ya ce daga duniya sai Kaduna, Allah ya kawo ka lafiya, ka zo Kaduna. Duk wanda bai yadda da tashin alkiyama ba, bai yadda da haɗuwa da Allah ba, yana cikin innal insana lafi khusr, waɗanda suka taɓe suka yi asara. Allah ya saba mu cikin su. To sai Allah ya togaciya ya ce illal ladzina amanu, sai waɗanda suka yi imani. Allah ka sa mu cikin su. Shi kuma al'imani yazidu wa yanqusu, yana ƙaruwa yana raguwa, yana ƙaruwa da kyawawan ayyuka, yana raguwa da munanan ayyuka. Ba a zo magana ce kai mai imani ba ne, a mu alqur'ani ya raba mana gaddama, alqur'ani ya gaya mana mu'minai, inna mu'minuna ikhwa.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai yan uwan juna ne. Ni dan uwanka ne, kai dan uwana ne. Almu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Mu'mini da mu'mini kamar gini ne, sashi yana ƙarfafa sashi, sashi yana taimakon sashi. To haka siffar masu imani take. Allah ya ƙara gaya mana innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم.
Innamal mu'minuna, waɗanda Allah ya ce innal ladzina amanu, sai dai waɗanda suka imani. To mu'minan allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum, sune idan aka ambata musu Allah zukatansu ke raurawa. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu.
عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka karanta musu ayoyin alqur'ani, zadatuhum imanan, imanin suna karuwa, wa ala rabbihim yatawakkaluna, ba su dogaro ga kowa sai ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ƙara cewa innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوا.
Innamal mu'minuna, mu'minan da Allah ya ce innal ladzina amanu, sune waɗanda innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasuli, suke imani da Allah, suke imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa idza kanu ma'ahu, in sun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ala amrin jami'in, akan wani al'amari na haɗe na tattare, lam yadhabu hatta yastazinuhu, ba su tafiya sai sun nemi izinin manzon Allah. Innal ladina yastazinunaka, lalle waɗanda suke neman izinin ka.
يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله.
Innal ladina yasta'zinunaka, lalle waɗanda suke neman izininka, ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasuli, waɗannan suke imani da Allah, suke imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa idza sa'azanuka, in sun nemi izininka, li ba'di sha'anihim, ga sashen sha'aninsu, fa zal liman shita minhum, yi izini ga wanda kaso daga cikin su, wastaghfir lahum Allah, ka roƙa musu Allah gafara. Inna Allah
غفور رحيم.
Lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. To bayan imani, kar ka dogara da imaninka, dole akwai abin da zai karfafi imani, shine amalus salih, aiki na ƙwarai. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuwa da kuka yi imani, aminu billahi. Masu imani fa Allah ya kira, sai Allah ya ce to ku kuma yin imani da Allah, ku kuma yin imani da Allah, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad, Annabi ya ce albirru la yubla, wa dhanbu la yunsa, wa dayyanu la yamutu, fa fa'al ma shi'ita, fa in kana khairan fa khaira, wa in kana sharran fa sharra, kama tadinu tudanu. Annabi ya ce aikin alkhairi bai tsufa, bai lalacewa. Wannan ne dalilin da yasa kuka ga Duk safiyar duniya sai an yi wa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi addu'a, Allah ya gafarta masa, saboda aikin alkhairi da suka dasa. Sai an yi wa Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya addu'a, Allah ya gafarta masa, saboda aikin alkhairi da suka dasa. Sai an yi wa su Sheikh Ja'far Mahmud Adam addu'a, su Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani addu'a, su Sheikh Habibu Yahaya Kaura addu'a, su Sheikh Rabiu Daura addu'a, su Sheikh Abubakar Giro addu'a, su Sheikh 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 Sheikh, saboda aikin alkhairi bai lalacewa. Haka kuma wa zambu la yunsa, zunubi shi ma ba za a manta da shi ba. Ai an yi famfararrun tsinannu gogaggun yan iska a Legas, kuma duk sanda ka zo da wani sabon iskanci sai a ce ina, ai bai kai su wani ba, saboda shi ma zunubin ba a mantawa da shi. Kuma wadayyanu la ya mutu, alƙalin alƙalai shine Allah, baya mutuwa. To sai annabi ya mana gatse, ya ce fa fa'al ma shi ita, aikata abin da ka ga dama. Ba ka zo Lagos ba, ya abin da ka ga dama. Fa in kana khairan fa khaira, in alheri ka zo da shi Lagos, ka aikata a Lagos, za ka haɗu da alkhairinka. Wa in kana sharran fa sharra, in sharri ka zo da shi Lagos, ka aikata a Lagos, za ka ga kayanka. Kamata dinu tudanu. Shi yasa suratu Fussilat Allah ya gazgata Annabi Muhammadu. Allah ya ce innal ladina yulhiduna fi ayatina la yakhafawna alaina afaman yulqi fi nari khairun amman yati amina yawmal qiyama i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basirun. Ba ka zo jaguna ba, kana ta jaguna al'amura. I'malu ma shi'it, ya abin da ka ga dama, aikata abin da kake so. Shi ne Allah, innahu bima ta'maluna basirun. Allah na ganin duk abin da muke aikata. Wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi, ni wasiya da gaskiya. A daidai wannan gaba ina kira ga malamai, wallahi ku ji tsoron Allah, ku fito ku faɗi gaskiya. Duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba, duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya wa Abazar Gafari wasiya, ya ce qulil haqqa walau kana murra, faɗi gaskiya komai ɗacinta. Ran tafiya lahira rannan babu zaman duniya. Wata waso bi sabari, kuma a ɗan haƙurtar da mutane, saboda mutane na cikin wani hali. Ka dubi wasu bayan da kasan sun yi amai da gudawa, wallahi ana jin jiki. Ni ma nan da kuke gani mamanmu na gada, ba wai wani hutu ba ne, kiba ce ta gado. Muna roƙon kuma Allah ya sa mu dawwama da ita. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar.